أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu, muna yi maku barka da wannan rana, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan daraja Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan rana shine sirrin samun ciniki a kasuwa. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ya kasance kana harkan kasuwanci, ko me kake sayarwa, idan ka yi wannan sirrin, Allah Ubangiji zai ringa turo maka jama'a, za ka yi ta samun ciniki. Idan kana yin wannan addu'ar, idan ka fita kasuwa, za ka yi ciniki kafin ka dawo da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, ina waɗanda suke sha'awar karatun falaki, ga dama ya samu, domin Mai Nasara School of Astrology za su diba sababbin ɗalibai, wato a makarantar nasu ilimin falaki na farko. A tsari makarantarsu suna farawa ne daga ilimin falaki na farko zuwa na shidda, ma'ana from Astro 1 to Astro 6. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka halarta wannan karatu daga farko zuwa ƙarshe, insha Allah za ka san menene ilimin falaki da duk abin da wannan ilimin falaki ya kumsa, kuma da amfani wannan ilimin da yardan Allah. Idan ka ga kana da sha'awan shiga wannan makarantar, za ka iya tuntuɓar mu a kan wannan namba wayan mu, ko ka tura mana saƙo a kan WhatsApp namba ɗinmu don neman ƙarin bayani. Kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan karatun zai fara ne 17 ga watan Afrilu shekara ta 2024, wato 17th of April 2024, da yardan Allah. Wannan watan kenan, watan da muke ciki. Allah Ubangiji ya nuna mana lokacin kuma ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun turaren Bintu Sudan, turaren Binta Sudan sa samu guda ɗaya, ko mai kiban nan ko mai tsiririn ƙwalban nan. Kuma da saka samu ainihi na Saudiya yana da kyau sosai. In dai saka samu na Saudiya yana da kyau. Na'am, idan ka samu wannan turaren Bintu Sudan, ana yin wannan aiki ne da daddare. Idan za ka yi wannan aikin, za ka yi nafila raka'a biyu. Kowace sura za ka iya karanta bayan Fatiha, kawai ka yi nafila raka'a biyu. Bayan in ka yi sallama, shi ka shafa turaren Binta Sudan, ka shafa a hannayenka guda biyu, kuma sai ka kara shafa a kafafunka, sai ka kara shafa a carbi inda za ka yi aiki da shi. Sannan sai ka sami 1,000, naira 1,000. Kuma in dai a kasan naka, kuma ana kara, in dai baka samu 1,000 ba, za ka iya samu 500. Kuma in ba a Najeriya kenan nake nufi. Kuma ko a kasan naka, in dai baka yi amfani da saifa 10,000 ba, kamar waɗanda suke Nijar kenan, in baka yi amfani da saifa 10,000 ba, za ka iya yi amfani da saifa 5,000. Na'am. Ko ka yi amfani da kuɗi na kasanka wanda yake babba ko wanda yake mabiyansa, shine ake amfani da shi.
Idan ka samu wannan kuɗin, sai ka shafa mai turaren Binta Sudan. Wato in ka samu kamar 1,000 kenan a Najeriya, sai ka shafa mata, ka shafa wannan 1,000 turaren Binta Sudan, ka shafa sosai, sannan sai ka naɗe shi laya. Idan ka naɗe shi laya, sai ka ɗaura a kan carbin da za ka yi aiki da shi. Sannan sai ka yi istighfari 113, 113, istighfari 113. Sai ka kara yin asalati annabi, kowace irin salati za ka iya yi, ko salatul fati, ko salatin Tunjina, ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Sai ka wannan salatin sai ka yi 113. Bayan haka sai ka yi Fatiha, astaghfirullah, afwa, sai ka yi Alam Nashrah, Alam Nashrah 333. Sannan sai ka yi Suratul Fatiha 333. Sannan sai ka yi Iza Ja'a Nasrullahi wal Fath 333. Bayan haka, in ka gama wannan aikin, sannan sai ka kara yin istighfari 113, sai ka kara yin salati annabi 113. Shikenan, ka gama, sai ka roƙon Allah. In Allah ya so yadda, idan ka yi wannan addu'ar, idan kana yin wannan addu'ar, za ka ga harkar kasuwancinka ya buɗe, kana yi ta ciniki. Wannan sirri na ciniki mai kyau, mujarrabu ne, a yi ƙoƙari a aikata shi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko ka tura mana saƙo a kan WhatsApp number ɗinmu. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara kuma ya sa mu dace, ya kawo mana buɗi mai albarka don girman Alƙur'ani, don alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.